الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna 3 ga watan 5 shekara ta 2020. Tallafin marayu. Bayan Allah har yanzu suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya ku bayan Allah, ku ba da sadaka wa marayu yana daga abin da Allah yake kallo ya yaye musifa daga al'umma. Allah ka ji tausayin mu, ka yaye mana waɗannan musibu da al'umma suke fama da su. Wata baiwar Allah da ake cewa Hajiya Hafsa Bala Jafan, wacce take rayuwa a ƙasar Amurka, daga can take bin tafsiri sai ta ga yadda ake ba da gudunmuwa ta tallafawa marayu. Tun daga can ta aiko da kuɗi naira 100,000, wato tallafinta ga akawun ɗin marayu. Allah ya saka mata da alkhairi. Wani abin ban sha'awa, wannan baiwar Allah da take zaune a ƙasar Amurka, tare da ita akwai wata baturiya wacce ita ba musulma ba ce, amma kuma in ana kallon tafsiri ita ma sai a kalla da ita. Me ake yi? Aka gaya mata ana tallafawa marayu. Ita ma duk da ba musulma ba ce, ta ce sai ta aiko da gudunmuwa. Ta aiko da gudunmuwa ita ma ta dala 100 wa kwamitin marayu. Wani bawan Allah ya aiko da gudunmuwa wa kwamitin marayu ta naira 50,000 ta akawun ɗin kwamitin marayu. Sannan akwai Zakari Umar ya aiko da naira 37,400 tallafinsa ga kwamitin marayu. Duka Allah ya saka musu da alkhairi, ya yi dukiyarsu albarka. Waccan baiwar Allah da ba musulma ba da tallafa marayu, Allah ka sa ta karɓi kalmar shahada. Allah ka sa ta musulunta. Allah ka sa tana cikin masu cin ribar duniya. Cin ribar duniya shine ka karɓi musulunci, ka mutu kana musulmi, to ka ci ribar zaman duniya. Akwai Nazihatu B Sani, ita ma ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 2,000. Aisha Abdullahi naira 2,000. Wani bawan Allah bai faɗi sunansa ba naira 20,000. Wani bawan Allah shi ma naira 10,000. Akwai Jibril Zulkifilu naira 3,000. Akwai Bawa Ibrahim ya aiko marayu da gudunmuwa wanda aka sani da Iro ta naira 2,000. Wani bawan Allah ya aiko da naira 7,000. Muhammad Ajiya ya aiko marayu tallafi na naira 4,000. Akwai Garba Lawal ya aiko da tallafi na naira 1,000. Bashir Yahaya naira 500. Adamu Naziru naira 2,000. Hawa abin nan Mamman naira 1,000. Muhammad Yunusa naira 3,000. Habiba Muhammad naira 200. Bello Aliyu Kogo naira 400. Alhaji Isa Uba naira 1,000.
Muhammad Muhammad naira 1,000. Wani bawan Allah da bai ambaci sunansa ba ya aiko marayu gudunmuwar naira 30,000. Akwai Hauwa Umar Wali ta aiko marayu gudunmuwar naira 1,000. Ibrahim Umar naira 1,000. Zam abin nan Hamza Musa naira 1,000. Akwai Abba Yaro shi ma ya aiko marayu da tallafi na naira 1,000. Sannan wasu bayan Allah su biyar sun yi haɗin gwiwa na naira 5,000 5,000 suka aiko marayu gudunmuwar naira 25,000. Wasu bayan Allah su shida sun ba marayu gudunmuwar naira 18,000, kowa ya ba da 3,000 3,000. Wasu bayan Allah su 13 sun bai marayu gudunmuwar naira 26,000. Wasu bayan Allah su 21 sun ba marayu gudunmuwar naira 21,000. Wasu bayan Allah su biyar sun bai marayu gudunmuwar naira 2,500. Total abin da aka aiko ta gudunmuwar marayu naira 280,300 da kuma kuɗin Amurka dala 100. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Allah ka sa wato sanadiyar wannan aiki namu na alkhairi, Allah ka sa muna samun sauƙin tsayuwa da rana wato a ranar tashin alkiyama. Allah ka sa mu makwabci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan aljanna. Account number na tallafawa marayu, account din shine Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115. Bankin shine Stanbic IBTC Bank. Kamar yadda na ambata, bana an tantance marayu da adadin su ya kai maraya 63,000. Bara mun samu damar tallafawa marayu 51,000 kamar yadda muka ba da rahoto a farkon wannan tafsiri. Allah ka ba mu ikon tallafawa wayannan marayu 63,000 gaba ɗayan su a wannan shekara. Na'am, alarama, muna ci gaba da yin addu'o'i na musifu da ke ta faruwa a wannan ƙasa. Allah ya yi mana ya kawo mana sauƙi. Muna ta rashe-rashe, kuma rashe-rashe na manyan mutane masu albarka da jagorori da shugabanni. Jiya nan muke samun labarin rasuwar mai martaba Sarkin Rano. Allah ka ji kanshi ka gafarta mashi. Dattijo mutumin kirki, bawan Allah. Ba da daɗewa ba mun ziyarci masarautarsa har tare da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da Alarama Ahmad Suleiman da ainihin jagorori na gwamnatin jihar Kano. Dattijo ne bawan Allah, mutumin kirki, mai son addini, mai son al'umma. Allah ka lulluɓe shi da rahama. Allah ka gafarta mashi. Muna cikin wannan hali yau kuma sai ga labari ya sake samu na rasuwar mai martaba Sarkin Ƙaura. Allahu akbar, Allahu akbar. Dattijon sunna, mutumin kirki, bawan Allah, mai son Ƙur'ani, mai son makarantar Ƙur'ani, mai son almajirai, mai son masu da'awa, mai son sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwarzo, jarumi, tsayayye akan harkar al'umma da addini. Allah ka gafarta wa Sarkin Ƙaura. Allah ka lulluɓe kabarin Sarkin Ƙaura da rahama. Ya Allah, wa'annan jarabawoyi da ka haɗa mu da su, Allah ka yaye mana. Laifin da muka yi maka Allah muna tuba, Allah ka gafarta mana. Abubuwan da suka same mu Allah ka sa su zama kafara. Allah ka sa su zama kafara ga zunubanmu gaba ɗaya. Kamar yadda za mu gani a cikin karatu kuma dama wannan yana daga cikin alamomin an fara tinkarar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Alaramma, ina za mu tashi?
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Wato su kafiran Makka suna da labarin, saboda sun zauna da Yahudawa, suna da labarin Annabi Musa alaihi salam. Sannan kuma sun san Allah ya saukar da Attaura, saboda akwai Yahudawa a zaune a Jaziratul Arab. Kamar yadda suke da labarin Linjila wacce aka saukar wa Annabi Isa, saboda akwai Nasara da suke zaune a Jaziratul Arab. Wasu ma daga cikin nasarar Larabawa ne, kamar nasarar Najaran, waɗanda Larabawa ne su ba. Wannan yasa sau da dama Alƙur'ani mai girma yakan yi tsokaci zuwa ga waɗannan littafai guda biyu. Amma Ƙur'ani ya fi tsokaci zuwa ga littafin Attaura wanda aka ba Annabi Musa. Ba don komai ba, saboda Annabi Musa ya fi kama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fiye da Annabi Isa, fiye da Uzairu wanda aka saukarwa da wato Zabura. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan kamarsa da Annabi Isa, Alƙur'ani mai girma ya fi kama da Attaura fiye da yadda ya kama da Linjila. Yadda za ka gane wannan shine, Annabi Musa ba a taɓa ce masa Allah ko ɗan Allah ba, haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a ce masa Allah ko dan Allah ba. Abu na biyu, Annabi Isa an haife shi ta wata hanya ta musamman, amma Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an haife su ta normal hanya. Sannan Annabi Isa bai da uba amma yana da uwa, amma Annabi Musa yana da uwa da uba kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake da uwa yake da uba. Annabi Isa har ya gama rayuwar shi bai taɓa yin aure ba, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi aure ya zauna da family. Haka Annabi Musa shi ma ya yi aure ya zauna da family. Annabi Isa bai taɓa haihuwa ba, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi aure ya haihu. Haka nan tarihi ya nuna mana Annabi Musa alaihi salam ya yi aure ya haihu. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kama da Annabi Musa fiye da wa? Fiye da Annabi Isa. Sannan Attaura ta fi kama da Alƙur'ani mai girma, domin Attaura littafi ne da ke kunshe da hukunce-hukunce da dokoki na shari'a da duk wani abu da ake buƙata na rayuwa da addini akwai a ciki. Kamar yadda Alƙur'ani mai girma yake littafi ne da ke kunshe da hukunce-hukunce da tarihi da dokoki na shari'a da wato hudud da haddodi da kisasi da abubuwa, duk abin da ake buƙata na shari'a akwai a cikin Alƙur'ani mai girma. To Attaura ma ita ma haka take. Shi yasa da aka ba Annabi Musa allunan Attaura, Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء.
Me aka ce mashi?
فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi, mun rubuta wa Annabi Musa cikin allunan Attaura min kulli shay'in, duk wani abu da yake da buƙata na addini, da abin da ya shafi shari'a, abin da ya shafi dokoki, abin da ya shafi kisasi, abin da ya shafi hudud, abin da ya shafi abinci na halal da abincin da in an ci haramun ne ba a yadda a ci ba, da komi da ya shafi dokokin rayuwa. Allah ya ce duk mun rubuta su a cikin wa'annan alluna na Attaura. Shine fakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in. Allah ya ce mau'izatan, domin ya zama wa'azi, wa tafsilan, da bayani daki daki dalla dalla na buƙatu na ainihin wato shari'a. Shine wa tafsilan li kulli shay. Sai Allah ya ce masa fa khuzha bi quwwatin, to ka riƙe wannan Attaura da ƙarfi, kai aiki da ita da gaske, wa amur qaumaka ya akuzu bi ahsaniha, haka su ma mutanenka ka ba su umarni su riko da mafi kyawun abin da ke ciki. Abin da wanda yake nunawa, littafin Attaura littafi ne da ke kunshe da dokoki. To haka Alƙur'ani mai girma shi kuma shine ma littafin da ya fi kowane littafi gamewa ta fuskan dokoki da shari'a da menene halal, menene haram, da tarihi da komi duka akwai a ciki. To amma idan ka ɗauko Linjila, ita ba haka take ba. Ita Linjila ta ƙunshi mafi yawan abin da ke ciki wa'azuzzuka ne da tarihance-tarihance da kuma wasu misalai da aka yi ta bugawa. Su ne mafi yawa abin da ke cikin Linjila. Kenan Attaura da wannan Attaura ta fi kama da Alƙur'ani mai girma. Haka nan ita Zabura da aka saukarwa Annabi Dawud alaihi salam, ita ma mafi yawan abin da ta kunsa a ciki, wato ta ƙunshi maganar munajati ne da Ubangiji, sannan da wasu wa'azuzzuka, wato su ne mafi yawa abin da ke cikin wato Zabura, abin da take ƙunshi da ita. Wannan ne dalilin da ya sa Alƙur'ani mai girma duk sanda ya magana akan Ƙur'ani, to ya fi magana akan Attaura. Idan Alƙur'ani mai girma ya magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya fi magana akan Annabi Musa saboda kamance da ke tsakani. Shi yasa za ka ga Qur'ani mai girma sai ya ce wa min qablihi kitabu Musa imama.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Kun ga Alƙur'ani mai girma yana gama yin magana Annabi Musa da Attaura, sai ya magana akan Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Gabanin Alƙur'ani mai girma an samu littafin Annabi Musa, shine littafin Attaura. Allah maɗaukin sarki ce imaman wa rahama, wanda jagora ne kuma rahama ne ga al'umma domin ya karantar da su addini. Sai Allah ya ce to wa haza kitabun, shi kuma wannan Alƙur'ani mai girma littafi ne Musaddiqul ladhi bayna yadayhi, wanda yake gasgata littafan da suka rigaye shi, bai ƙayyata littafan da suka rigaye shi ba. Wannan shi zai nuna muku alaka da ke tsakanin Alƙur'ani mai girma da ainihin wato Attaura, da alaka da ke tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa alaihi salam. To akwai abin da yake faruwa. Kasancewar Larabawa sun zauna da Yahudawa, kuma sun san Yahudawa suna da littafi. Wani abu ma in ya sargafe musu, sukan je wajen Yahudawan su musu fatawa. Wannan yana daga dalilin da yasa suka yi ta burin su ma ina ma Allah ya ba su littafi kamar yadda aka ba Yahudawa, su ma ya zama ga littafi sun samu. Har ma suna ganin inda a ce su suke da littafi kamar yadda Yahudawa ke da shi, to da sai sun fi Yahudawa riko da littafin, kuma sai sun fi Yahudawa kawo duniya ci gaba, domin sun fi Yahudawa basira da kaifin ƙwaƙwalwa. Wannan dalilin da ya sa ma har rantsuwa suke yi. Qur'ani yake ba da labarin, ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahada.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Why?
استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟
A gaishe ka ɗan gari.
فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rantse da Allah kai da suka kura a daka wajen rantsuwar su, inji Allah madaukin sarki, cewa la in ja'ahum nadhirun, su ma idan mai gargaɗi ya zo musu, aka turo musu annabi da littafi kamar yadda aka yi wa Yahudawa, la yakununna ahada min ihdal umam, da za su fi riko da littafin, su shiryu, su tsaya kan gaskiya fiye ma da yadda Yahudawa suka yi. Allah ya ce falamma ja'ahum nazirun, yayin da mai gargaɗin ya zo musu, muka turo musu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya ƙara musu sai me? Sai kan garewa da bijirewa, inji Allah madaukin sarki. Me ya jawo suka saba wannan alƙawari da suka yi? Allah ya ce istikbaran fil ardi wa makra sayyi. Su da in za a turo annabi sun ɗauka cikin gidan manya za a turo shi. Sun ɗauka in za a turo annabi wato cikin gidan manyan masu kuɗi ko manyan masu sarauta ko manyan Larabawan da ake takama da su, nan suka ɗauka za a turo annabi. Da Allah ya tashi turo annabin kuma sai turo wani maraya, sai turo wani wanda ya fito daga cikin talakawa, maraya wanda bayan an haife shi wa ma za ta ɗauke shi ta je ta rene shi, da ƙyar aka samu. Wacce ta ɗauke shi ita ma talaka ce, mijinta ma talaka ne. Saboda izgili Larabawa har ma danganta shi suke yi zuwa ga ainihin wato mijinta, mijin Halimatu Sa'adiya, wanda ake ce masa Abu Kabsha. Suka ce laqad amira amru Abi Kabsha, lalle lamarin ɗan gidan Abu Kabsha ya girma. Wato don a tozarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma za a faɗi waye mahaifin shi ba, sai a dangana shi da wani talaka, mijin wata talaka da sai ta je ta ɗauko yaro ta yi reno, a ɗan biya ta ɗan alawus sannan ta iya riƙe kanta, sai zama da mijinta ake danganta shi. Wannan ya sa musu girman kai, ya sa musu jiji da kai, ya sa su ƙulle-ƙullen makirci. Wannan ya hana su su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma wannan ya nuna cewa lalle babu shakka Yahudawa sun san da Attaura, sun san da Annabi Musa, kuma ma sun yi burin a ainihin wato kawo musu ainihin wato littafi. To shi yasa Allah maɗaukin sarki a nan sai ce thumma ataina Musa kitaba, sannan sai muka ba Annabi Musa littafi. Allah yana magana da Larabawa da abin da suka sani. Allah ya ce littafin da muka bashi nan tamaman alal ladhi ahsana, littafi ne da tamaman ya zama cikan ni'ima da girmamawa alal ladhi ahsana, ga duk wanda ya kyautata riko da wannan littafin. Saboda haka littafi ne da ya zama cikar daraja da cikar ni'ima da cikar girmamawa ga wanda ya riko da littafin. Wanda bai kyautata riko da littafin ba, to wannan kuma ya riga ya lalace, ya samu matsala. Allah ya ce wa tafsilan li kulli shay, sannan wannan littafi ya yi bayani wato dalla dalla, daki daki na duk abin da suke buƙata wato na addini. Littafin Attaura ya yi bayani a kansa. Shine thumma atina Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana Wa tafsilan li kulli shay'in wa hudan, sannan kuma shiriya ne, wa rahama, sannan rahama ne. Allah ya ce la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, domin su zama masu imani da haɗuwa da ubangijin su ranar tashin alkiyama. Kun ga da Allah ya magana akan Qur'ani, sai ya kawo comparison da wato littafin da aka bai wa Annabi Musa, wato na Attaura, saboda kamance da ke tsakanin abubuwan littafin guda biyu suka kunsa. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
To ya ku Larabawa, tunda dai kun yadda da cewa lalle an yi annabi mai suna Annabi Musa, kun yadda Attauran nan saukar da ita akai, har kuka yi sha'awa kuma a saukar muku da littafi. Allah ya ce to wa haza kitabun anzalnahu mubarakun. To wannan littafi ne Alqur'ani mai girma da muka saukar da shi, littafi mai albarka, yana ma da ƙarin albarka akan Attaura. Wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Allah ya ce to ku bi wannan Alqur'ani mai girma ya ku Larabawa, wattaqu, ku kiyaye dukkan dokokin da ke cikin wannan Alqur'ani mai girma, la'allakum turhamun, domin a jikanku a ran tashin alkiyama. Ku ga ƙwarewa irin ta da'awa na Alqur'ani mai girma, sai ya fara musu da abin da suka sani suka yarda da shi, sannan ya kawo musu sabo wanda ya zo musu daga baya, ya nuna musu alaƙa da ke tsakani, wanda in har wani mutum yana da alamar samun rabo a wajen Allah, dalilin ya kai ya gamsar da shi ya karɓi Alƙur'ani mai girma. Sai Allah ya ce mai a gaba alarama.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Wa in kunna Allah ya ce dalilin da ya sa muka sauko muku da littafi, muka sauko muku da annabi a cikinku, muka sauko muku da littafi da yaranku, ya ku Larabawa, an taƙulu, saboda kar ku samu daman baiwa Allah hujja ranar tashin alkiyama, idan ba ku yi imani da saƙonsa ba zai kai ku wuta, ku samu hujjar da za ku kare kanku da ita. Menene hujjar? An taƙulu shine ku ce inna ma unzila alkitabu ala da'ifatayn min qablina. Ya Allah, yau baka saukar mana littafi ba, Yahudu da Nasara ka saukar wa littafi waɗanda suka rayu kamin mu. Ya Allah, su ne waɗanda ka ba littafi. Littattafan da ka saukar da yaran su ka saukar ya Allah, da yaren Yahudawa da yaren Ibranawa, da shi ka saukar da Attaura da Linjila ya Allah. Wa in kunna an dirasatihim lagafilin. Mu kuma yarukan su nan guda biyu babu wanda muke ji, ko mun karanta littafin ba za mu gane menene a ciki ba. Wannan ne dalilin da yasa ba mu imani ba, wannan ne dalilin da yasa ba mu maka biyayya ba ya Allah. Allah ya ce to wannan hujja an riga an karya ta, ga dan aika nan mun turo da yaran ku, ga littafi nan mun saukar da Larabci, ba ku da sauran uzuri a wajen Allah idan ba ku imani da wannan littafin ba. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
أو تقولوا لو أنا أنزل على أو تقولوا لو أنا أنزل علينا
Kitabu la kunna.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة.
Allah sarki.
فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Allah ya ce auta kulu, ko kuma ku zo ku kafa wa Allah hujja, wajen kafa hujja ku ce law anna unzila alaina alkitabu, lalle mu da a ce an saukan mana da littafi, ai la kunna ahada minhum, da sai mun ma shiru fiye da yadda Yahudawa suka shiru, sai mun shiryu fiye da yadda Nasara suka shiru, da sai mun fi su riko da littafin mu, da ba za mu yi wasa da littafin ba, gangam za mu riƙe. Sai Allah ya ce to faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. A baya har rantsuwa suka yi suna cewa la nakunanna ahada min ihdal umam. Allah ya ce to ga hujja nan ta zo muku daga wajen Ubangijinku, ga shiriya nan ta zo wajen muku daga wajen Ubangijinku, ga rahama nan ta zo muku daga wajen Ubangijinku, shine Alqur'ani mai girma. Inda gaske kuke ku kama Qur'ani nan ku riƙe. Sai Allah ya ce faman azlamu, Allahu akbar, babu azalimi wanda yafi kowa girma wajen zalunci, Da aka yi jarabawa azzalumai ya zo na ɗaya, shine man kazaba bi ayatin lahi wa sadafa anha, wanda ya ƙaryata ayoyin Allah bayan da shi ke fatan a kawo mai littafin, har yana ƙyashin wasu sun samu bai samu ba, yana cewa in ya samu zai riƙe, kuma aka kawo sai gashi ya ƙaryata. Ba ma ya ƙaryata ba kawai, wasa dafa anha ai wa sadda anha.
نعم.
Sannan kuma ma shi bayan bai yi ba kuma ma ya ce shi bai ma yadda wani yayi ba, ya ƙi aiki da littafin, kuma sannan ya rinka tarbe mutane, kafara, sannan wa sadda an sabilillah. Wannan babu azzalumi kamar shi, alhali kuma ya san littafin nan gaskiya ne, har addu'a yake Allah ya kawo littafin. Babu abin da ya jahilta, da gangan saboda girman kai, da gangan saboda faɗin rai, amma ya ƙi karɓi littafin, ya ƙaryata, sannan kuma ya zo yana tarbe mutane, yana hana su su karɓi wannan littafi. Allah ya ce sanajizil ladzina yasdifuna an ayatina su al'azabi. Da sannu waɗanda ke tarbe mutane suna hana su karɓan ayoyinmu, Allah ya ce sai mun saka musu da azaba mafi tsanani, inji Allah madaukin sarki, bima kanu yasdifun, saboda da suke yin saddu an sabilillah, suke tarbe hanyar Allah, su sun ƙi su yi kuma sun ƙi bari wasu su yi, alhali sun san abun gaskiya ne. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Allah ya ce har yanzu runa ba komai suke jira ba su waɗannan kafirai da suka ƙi su karɓi wannan wa'azi da aka zo musu da shi. Allah ya ce illa an ta'tiyahumul mala'ika, ba abin da suke jira sai mala'iku su zo ɗaukar rayuwarsu. Dama idan za a ɗauki ran mutum ba mala'ika da yake zuwa ba, mala'iku ne da yawa suke zuwa. In Allah zai sa a karɓo ran bawa, ba wai malakul maut kaɗai ake turawa ba, a ko shi kaɗai aka turo, duk mutanen Najeriya in sun taru ba su iya hana ya ɗauki ranka. Amma domin Allah ya ga menene gatanka da me kake takama, idan za a karɓi ranka bataliya ta mala'iku Allah yake turowa. Shi yasa Allah yake cewa walau tara iz yatawaffal ladzina kafaru mala'ika.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Yace hatta idza jaa ahaduhumul maut tawaffatu rusuluna.
حتى إذا جاء أحدهم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Wa'annan ayoyi duka abin da suke nuna mana bataliya ta mala'iku ke zuwa ɗaukar ran bawa. Mala'ika guda ɗaya zai iya cicciɓa birnin tarayya Abuja da area council ɗinta gaba ɗaya da fiffike ɗaya, ya ɗaga su sama da Bila da Central Mosque da Central Church da Wuse Market da ya masu upside down. Mala'ika guda ɗaya zai iya wannan. Amma idan za a ɗauko ran bawa kwana ɗaya da bai taka kara karya ba, Allah ya ce bataliya ta mala'iku ku ce. Ina so in ga wane ne gatan shi, ina so in ga da me yake takama, ina so in ga wasu jami'an tsaro ne ke kare shi, ina so in ga ina ƴan uwansa da dangin shi, ina so in ga wane ne mijinta da zai hana ɗauko ranta, ya nuna mata ƙaunar da zai iya nuna mata in gani. Ina so in ga su wane ne ƴaƴansa da suke ganin za su iya kare babansu. Ina so in ga waye isa, ina jama'a da yake takama da su, ina yawan mabiyansa, ina yawan almajiransa, ina yawan fadawansa. Ina Allah ya ce ku je ku ɗauko muransa. Wallahi da an zo operation an yi an gama, babu mai iya hana. Shi yasa Allah ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika. Ba komai suke jira ba sai lokacin da mala'iku za su zo karɓar rayuwarsu. Lokacin ne bawa zai koma mai rauni, wannan bakin nashi mai kaifi da in yana surutu kamar babu wanda ya fi shi iya magana a duniya, harshen ya karye, ya zama abin tausayi daidai wannan lokaci. A wannan lokaci zaka ji ana ba an bashi ruwa ya sha, a ce in sha ma amai yake, an bashi kunu ya sha, in ya sha ma amai yake. Dan me ba zai amayar da shi ba, riga ya shanya nashi. Allah ka gafarta mana. Shine hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika aw ya'ti rabbuk, ko kuma azabar Ubangijinka ta zo.
Allah ya tunkuɗo azaba wacce zai halakar da bawa. Shine ma'anar Ubangijinka ya zo. Ubangijinka ya zo, ai azabar Ubangijinka ta zo. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce a farkon suratul Hashar, huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi.
والذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
Sai Allah ya ce mi?
ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Wani wuri ya ce qad makara allazina min qablihim fa atallahu bunyanahum min alqawaid.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Kun ga a ayar farko da Allah ya karanta mana, Allah ya ce huwa allazi akhraja allazina kafaru. Allah shine wanda ya fidda kafirai min ahlil kitabi, daga ahlil kitabi, Yahudawa da suka matsa wa musulmai lamba a Madina. Allah ya ce min diyarihim, daga gidajen su, li awwalil hashar, a kora ta farko, kora farko da Allah ya fatattake su zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamin a musu kora ta biyu zamanin Sayyidina Umar, shine da awwalil hashar. Allah ya ce ma zanantum an yakhruju, ku sahabbai ba ku taba tsammanin Yahudawa nan za su iya gudu su bar ladar su ba, saboda ƙarfi da suke da shi da tsaro da security da tattalin makamai da suke da shi. Ma zanantum an yakhruju. Allah ya ce wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Su kansu Yahudawan sun yi zaton irin ganuwa da badala da kandagarki da suka gina suka kewaye gidajen su za ta iya ba su tsaro da babu yadda za a yi wani ya tsallakowa ya ce zai kore su daga wuri. Amma me ya faru? Fa'atahumullahu, sai Allah ya zo musu min haisu lam yahtasibu, ta inda ba sa tsammani. Me ake nufi da Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani? Lamarin Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani, azabar Allah ta zo musu ta inda ba sa tsammani.
نعم.
A waccan aya da Allah ya karanta mana, Allah ya ce qad makaral ladina min qablihim. Haƙiƙa kafirai na can farko tun kamin kafiran zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kulla wa addinin musulunci da annabawa makirci. Fa'atallahu bunyanahum min alqawaid, sai Allah ya zo wa ginin su daga foundation. Fa karra alaihim saqafu min fawqihim, Allah ya ruguzo rufin ginin, ginin ya ruguzo akan su, inji Allah madaukin sarki. Da aka ce sai Allah ya zo, ai ba Allah ne ya zo ba, sai azabar Allah madaukin sarki wato ta zo. Saboda haka a nan ma abin da ake magana da aka ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'ti rabbuka, ay aw ya'ti amru rabbika, aw ya'ti azabu rabbika, azabar Ubangijinka ko lamarin Ubangijinka.
نعم.
Allah ya ce wannan shine abu na biyu da suke jira. An ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbik, ko kuma wani sashi na ayoyin Ubangijinka su. Menene sashi na ayoyin Ubangiji? Su ne alamomi da za su bayyana kamin kiyama ta tsaya. Shine ba'du ayati rabbi.
نعم.
Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbi, ranar da sashin ayoyin Ubangijinka za su zo, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Allah ya ce kowace rai wacce bata yi imani kamin wannan lokacin ba, to in ayoyin suka zo ta ce to bari in yi imani yanzu, imanin ba zai amfani ta ba, in ji Allah madaukin sarki. Wacce bata riga ta aikata alkhairi ba kamin ranar, sai da ayoyin suka bayyana sannan ta ce bari in aikata alkhairi, aikin banza, Allah ba zai karɓa ba, ba zai mata amfani a wannan lokacin ba. Allah ka gafarta mana. Allah kar ka sa mu rayu zuwa wannan lokaci. In mun kai wannan lokaci kuma Allah ka sa da imanin mu da aikin mu ƙwarai kamin lokaci. Domin a lokacin ko ka yi imani, imani bai da amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci alamomi da dama da za su faru kamin ranar tashin alkiyama. Mafi yawan ƙananan alamomin da annabi ya ambata tashin alkiyama kusan mafi yawa duka sun faru.
Daga cikin irin wannan, ƙarya za ta yawaita a cikin jama'a. Ta yawaita ko ba ta yawaita ba? Daga cikin irin wannan, shaidar zur, mutum bai ji ba bai gani ba, amma ka ji na rantsewa a rediyo kamar da shi aka yi. Ya tabbata wannan ko bai tabbata ba? Ya riga ya bayyana. Kasuwanci zai yawaita, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta tu'ina almar'atu zawjaha ala tijara. Sai an kai matsayin da miji matar shi na taya shi harkar kasuwa. An kawo wannan lokacin ko ba kai kawo wannan lokacin? Yanzu ba ma maganar mace ta taya miji harkar kasuwa ba, matan ma yanzu kusan sun karɓe kasuwanci. Ba wai ana nufin hakan haramun ba ne, amma ana nufin alama ne na ranar tashin alkiyama. Addinin musulunci bai hana mace ta kasuwanci ba, amma dai kasuwanci zai bayyana ko ina, sai kaga an yi shago, har masallaci sai an yi shago. To yanzu abin ya kai ga har makabarta an fara yi mata shago. Kenan ina ne ya sauran inda ba a kasuwanci? In business har a makabarta ana yi ko ina, har mace sai ta taya mijinta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mata za su yawaita, maza su zama 'yan kaɗan. Wannan ya faru ko bai faru ba? Ya faru. Daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rinka yin dogayen ginaye a cikin garin Makka. Sanda annabi ya faɗi maganar babu dogon gini a garin Makka. To yanzu je ka garin Makka, je ka kalli dogayen ginin da ake a garin Makka. Ba sai an faɗa maka cewa kiyama ta kusa ba, in dai haka karanta wannan hadisi. Ɗulu mabani Makka, za a rinka yin dogayen gidaje, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin garin Makka. Wannan ya tabbata ko bai tabbata?
Ya tabbata.
Daga cikin irin wannan akwai duwatsun Makka za su tafi. Sun tafi ko ba su tafi ba? Duk an rushe su, an yi gine-gine a ciki. Daga cikin irin alamomin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana idan suka zo shine iyaye za su rinka wahala akan 'ya'ya, 'ya'yan ba sa tausayin iyaye. Shine an talidal amatu rabbata hake. Ya faru ko bai faru ba?
Ya faru.
Ya faru. Daga cikin manzon Allah ya ce za a kai lokacin da 'yan ƙauye ne ke shugabanci. Yanzu ya zo ko bai zo ba?
Ya zo.
Gwamnonin Najeriya an kasa su kashi 100, in Allah ya da sama da kashi 80 daga ƙauyuka suke. Ba 'yan birni ba ne, daga ƙauye suke. Shugabannin ƙasar Najeriya in ka ƙirgo su tun daga farko har ya zuwa yau, mafi kashi 90, kashi 80 da wani abu cikin 100 duk daga ƙauye suke. Je ka Senate, mafi yawa 'yan ƙauye. Je ka House of Reps, mafi yawa 'yan ƙauye. Za a kai lokacin da mulki 'yan ƙauye ne ake samu suna yi. Kuma duk inda ka ga katafaren gida a birni, in ka tambaya waye mai gidan, aka baka tarihi, sai ka samu daga ƙauye yake. Shine wa antaral hufata al'urrata al'alata ri'a ashai yatadawaluna fil bunyan. Kan kiyama ta tsaya sai ya zama mai gaskiya ba a san bashi shugabanci. In dai an san mutum mai gaskiya ne zai tsara amana, ba a san bashi shugabanci, shi za a tuhuma. Amma in an san mutum barawo ne zai yi sata, to shi za a taru a ɗaure wa gindi, shi za a yaba. Manzon Allah ya ce duk wannan sai ya faru, alamomi na ranar tashin alkiyama. Daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a rinka motul fuji'a, ita ce wacce ake yin su. A kwana da mutum a tashi babu shi. A kwana da mutum a tashi babu shi. Ba za ku ji labarin ciwo ba, sai dai ku ji labarin mutuwa. Ya zo ko bai zo ba?
Ya zo.
Abin da ke faruwa kenan. Da muna maganan Kano, Sokoto, abin da ake fama da shi kenan. Ba ma nan ba, mafi yawan garuruwa abin da ake fama da shi kenan. Kullum za mu tashi a ce mana wane ya rasu, ka rasa yaushe ya jinya, ka rasa ya aka yi. Ba labarin ciwo sai labarin mutuwa. Wannan duka alama ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyama za ta tsaya. Wa'annan alamomi mafi yawansu duka sun bayyana. Waɗanda suka saura su ne manya-manyan alamomin. Su ko manya-manyan alamomin matsalar su shine ba wai ɗaya in ya faru a yanzu sai bayan shekara 2 ko 3 ɗayan ya sake faruwa ba ne. In ɗaya ya faru da safe, ku jira da yamma ɗaya zai biyo baya. Su da sun fara an gama. Ba wai ɗaya ya faru yanzu wai sai bayan shekara 4 ko 5, ko ɗaya ya faru yanzu sai baɗi, ko ɗaya ya faru a January wai na biyu sai a February. Su ba haka suke ba. Idan ɗaya ya zo da safe, ku jira ɗayan da yamma. Na yamma yana faruwa, ku jira washe gari za a tashi da ɗaya. Saboda haka su lokaci ɗaya ne za su faru. Da sun faru kuma an yi ƙurunƙus a wannan lokaci. Daga cikin abin da za su faru, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Manzo Allah ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai rana ta fito daga inda take faruwa. Ta ina rana take fitowa? Ta gabar. Ta faɗi ta ina? Yamma. To za a kai lokacin da Ranar ba daga gabar za ta fito ba, da ta yamma za ta fito, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dare zai yi, rana ta faɗi, mu zauna muna jiran gari ya waye.